Dan bata mamanta karon wancan lokacin ba, kamar ɓarauniya a hankali ta take tafiya saɗaf, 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 saɗaf. Dan Allah Bintu, kada ki taɓa ta mana ta tsorata. A haka a haka ta zame takalmin kafanta, ta lallaɓa ta nufi maɓuyar Sajida. Ai duk abin da suke Dije na kallon su, amma ta share taɓarya da muciya ta ɗauka, inda ta shiga aiki kamar yadda Sajida ta yi mata. Sosai ta yi ɓarna ita ma har sai da Sajida ta gaji. Su kuwa su Sajida da zarar sun ji ƙarar fashewar abu sai su ƙara curewa wuri ɗaya tamkar doya. Dama tana yi tana mai da numfarfashi, sannan ta fara magana tana faɗin, "Yanzu aiki ya kammala, saura jawabi. Bil adama bille, saura amma bil adama bille, saura amma bil adama bille, saura amma bil adama bille." Jin abin da ta ce yasa su Sajida ruɗewa da neman maɓoyar da tafi inda suke da. Kansu ne ya haɗu, ji kake kum. Kowace hannunta ta sa ta toshe bakinta tare da matso kwallar azaba. A cikin wannan halin Sajida ta yi wa Laila alamar ta bata wayarta, ai da kyar ta laluba ta cikin aljihu ta hannun bag ta miƙa mata. Nombar Habib ta saka ta shiga kiran shi cikin ruɗewa. Kira wajen biyar ta yi masa amma bai ɗauka ba. Dan ta ƙara tsinkayo muryar Dije tana faɗin, "Yauwa, bari mu tashi mu fara aiki. Don mu kammala da wuri saboda yau za mu yi wa mai martaba gyaran fuska." Banda zuba ba abin da ke karyo musu gaba ɗayansu. Wayarta ta sake kira tare da faɗin, "Dan Allah ka ɗauka mana." Tana faɗi tana yarfa hannu, har ta kira ya ƙara yankewa bai ɗauka ba. Nan suka ƙara jiyo muryar Dije tana faɗin, "Wai kuna ina ne Akuyatu? Ku yi sauri ku kira su Anti Arwanatu da Yaya Luguranatu. Ke na ma manta, in kika biyo ku taho da tumataku yar sarkin wanzamai da kawu ƙwaya ƙwaya, dan na ga ya fi iya irin na zamani. Ku iso da wuri dan Allah, kar mai martaba ya gaji da jira ya fara tsinke gashin shi da hannun shi." Sosai cikin Sajida ya bada wani sauti, ji kake ku. Kallanta ta kai ga Laila, ta ga yadda ta haɗa zufa, ga wani marayan kuka da take, ta sa hannu ta toshe bakinta da sauri. Sajida ta ƙara danne lambar Habib, Allah Allah take ya ɗauka. Shi kuwa Habib silent ya sa wayarsa, ya shiga wata tiyata ne, kuma ko da ya fito ya manta bai mai da normal ba. Sai zuwa can ya tuna ya ɗauko ta, yana ɗaukowa kiran Sajida na katsewa. Kasancewar baya da numban ya sa shi niyyar sharewa, amma kuma sai ya ga miss calls kuma da numban. Hakan ya sa shi tunanin kiran numban ya ji kowaye. Yana kira kuwa ya ji muryar Sajida cikin tashin hankali tana faɗin, "Please Habib, come and help us. Wallahi za ta kashe mu. Wai bille za ta yi mana, dan Allah ka taimaka ka zo." Ɗan ai bai ko karasa jin abin da take faɗi ba, ya yi ji wayar ta yanke. Cikin kiɗima ya fito ofis, kicibu suka yi da Nasir, ya shiga tambayar shi lafiya. Sam ya kasa bashi amsa illa faɗa mishi da yake yi sun zo, sun zo, sun zo. Sun kawo ziyara. Cike da rashin fahimta idan inda maganarsa ta dosa ya kalle shi don neman ƙarin bayani, amma ina, har ya kai parking space ya shiga mota. Cike da mamaki ya bi bayan shi, shi ma a tashi motar. Kasancewar ba wanda ya san abin da ke faruwa a gidan, hakan ya sa kowa da ya ji irin horn ɗin da ake bugawa hankalin su tashe. Duk da suka firfito suka tsaya jin mai zai faru. Direct part ɗin Sajida suka ga Habib ya nufa a guje, kowa sai ya rufa masa baya. Gani suka yi ya tsaya cak, ko me tuno oho. Bayan yayi sannan ya jawo Nasir ya tura shi gaba tare da faɗin, "Please bros, ka taimaka ka shiga, wallahi mutanen Khadija ne suka tashi sun rutsa Sajida a ciki, ban san me ke faruwa ba, dan tunani na kada su sa ta yi abin da zai kai ga salwantar da abin da ke cikinta. Kaga ba ita kaɗai ba." Katse shi yayi ta hanyar faɗin, "Ai wallahi in ka ganni a lahira to kai ne akai, ba ni na kai kaina ba. Ka manta irin azabar da muka sha, sannan kake min maganar wai in shiga? To kai me zai hana kai ka shiga tunda matarka ce? Ai sun fi sanin ka a kaina. Ba wai batun naka ba ne ai, kaga ai kafi ne abun nan shine nace me zai hana kai din ka shiga? In ya so in ka ga abun da ke wakana sai ka kira mu." Ya karasa maganar kamar zai yi kuka. "An ki shiga din, nace an ki shiga din. Wato kai ka ki shiga, ni ka tura ni ko? To ba ga su mame ba, su su shiga mana, tunda su ai mata ne, kuma ko a wani irin yanayi za su riƙe su babu damuwa. Don haka su da suke mata kuma manyanmu su su fara shiga kawai, ka gani ko da a ce ma sun zama wani kala, ai iyayenmu sun shiga. Don uwarka ba zan shiga ba. Ni na ce ya auro yar aljanu? Ai ga yar uwarka nan, ga yar uwarta nan, ita ta shiga mana. Sai ni salon aje a haɗa ni tunda kun gaji da ni ko?
To alƙur'an ba inda zani. Jin murya su mami na tashi yasa su Sajida bare baki tare da sakin iyo. Wayo Allah, wayo dan Allah Habib, ka zo ka cece ni, wayo! Sosai Habib ya ƙara kiɗimewa, inda ya nufo ƙofar kamar gaske, yana taɓawa ya ji ta gam. Dan haka ya shiga murzawa. Muryar da jiyo tana faɗin, "An gama ranka ya daɗe, za a haɗa har da na wajen ma." Ai da gudu Habib ya kwasa ya nufi bakin gate. Su mami ma duka suka rufa masa baya, suna kaiwa nan suka tsaya mai da numfarfashi. Mami ce cikin mayar da numfashi ta shiga tambayar shi me yasa shi gudu. Shi ma cikin haƙe ce cewa suka yi wai a haɗa da mu. Dafe ƙirji mami ta yi tare da faɗin, "Me za a haɗa da mu ɗin? Ni ba ban sani ba, amma ina ga salon azabar su ne na aljanu." Oh, ni Karima na shiga uku, wai ma waye taɓo su ne? Wallahi mama, ina ga Sajida ce, dan ga motar kawarta tana nan, da alama tare suka jangolo. To ba sai abin ya kare a kansu ba, mu me namu a ciki? Cewa Yusra da ke ƙoƙarin sauke Sudais tana miƙa wa Nasir. Zainab ce ta ce, "Ai kun san lamarin iska, su kan mai uwa da wabi suke yi." Haka dai suka tsaya curko curko. Ganin hakan ya sa baba mai gadi ya karaso tare da tambayar su me ke faruwa. Sosai suke masa bayani, inda ya taya su jimami tare da faɗin, "Akwai shawara in kun amince me." To shikenan, ba da ma muna jin ka faɗa mu ji. Dama an ce me zai hana a kirawo irin malaman nan masu ruƙiya? Ƙwarai kuwa, ka kawo shawara, cewar mami. Bari na kira Malam Buba. Ai ko tsayawa ba ta yi ba ta ji me za su ce. Ta matsawa Malam Buba kira, yana ɗagawa ta sanar da shi ya zo gidan ba lafiya, zai ci da aljanu. Nan ya ce mata yana zuwa. Saɗaf saɗaf suka dinga tafiya kamar ɓarayi har suka ƙarasa bakin ƙofar. Suna zuwa da ƙyar Habib ya ɗan matsa ta gefen windo, wai ko zai gano wani abu, amma ba halin ganin don ko ina a rufe shi kirif, yayin da su suka kulle da kansu wai don su gana mata azaba in ta iso. Su kuwa su Sajida suna can banda kuka ba abin da suke yi, musamman ma da suka ji DJ na cewa a haɗa da na wajen, ai duk sai suka ƙara karaya. Ita ko DJ sai da ta tabbatar ta huta sannan ta yunkura ta tare tare da faɗin, "Yaya, yaya gurguwa, tashi mu je mu fara ƙaddamar da aikin mu." Tana miƙewa ta shingide kafa ta fara mere baki, ta ɗauko kicifiyar wuka irin na ɗan set ɗin wuƙaƙe ɗin nan, wato ta ƙara ta irin wanda ake karya kashi ɗin nan. Ta nufi bayan kujerar. Sajida ta ɗan zuro kai wai ta ga yadda ake ciki, ta ga DJ a haka, ai sai ta miƙe ta yi tsalle saman kujera. Haka ma Laila. Nan suka shiga zagaye falo. Ita ko DJ daɗa karkacewa take, tana tafiya alaman guragai, tana tafiya tana lankwasa, tana faɗin, "Haba bil adama, ku tsaya mana a yi muku komai cikin sauƙi. Na yantse kan janye muku, kuma ba janye bayi jinin ku ya zube, dan ka shanye duka, Allah dan canye duka, na ranshi." Wata uwar sufa Sajida ta yi sai da hannun ta ya bugu, amma bata ko tsaya jin zafin da ta ji ba, ta nufi ƙofa. Allah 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 ya bata sa'a, ta murzaki kawai ta buɗe. Tana fitowa su kuma sai ga su mami da Malam Buba. To fa masu saurare, dan Allah yaya wannan al'amarin zai kasance? Ga Malam Buba, ga aljanun DJ. Shin Malam Buba me zai yi? Ba mu sani ba. Shin Malam Buba zai iya kawar da aljanu, ko aljanu ne za su kawar da Malam Buba? To, anya ma Malam Buban nan malamin gaskiya ne yadda na gan shi? To, dan dai jin wannan amsosin tambayan naku, sai mu tafi tare ko? Saboda aljanun ne ma, ina nufin mutanen da ne ma.